Bahaushe ya ce sharri ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 4 ga watan Sha'aban shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Janairun shekarar 2020 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi zargin cewa jinkirin da majalisar dokokin ƙasar nan ta yi na zartar da dokar zaɓe wata dabara ce ta maguɗin zaɓe na shekarar 2027. Alhaji Atiku ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Ya ce hakan wani shiri ne da 'yan majalisar ke yi na kawo cikas ga tsarin. Gwamnatin jihar Gombe ta tabbatar da mutuwar wani sabon sojan Najeriya da ke cikin rukunin da aka ɗauka aiki mai suna Ibrahim Nazifi, wanda ya rasu a lokacin da yake karɓar horo a Zaria. A cikin wata sanarwa da wato a ranar Alhamis da babban mataimaki na musamman ga gwamnan kan harkokin tsaro da harkokin gwamnati, Ambassador Yusuf Ɗanbayo, ya fitar, ya ce ma'aikacin ya rasu ne bayan gajeriyar rashin lafiya a wurin horon. Gwamnatin jihar Adamawa ta raba motocin ɗaukar marasa lafiya 20 ga cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko da ke aiki a yankunan karkara a ƙaramar hukumar Madagali a wani mataki na ƙarfafa wato bayar da matakan gaggawa da inganta kiwon lafiya a matakin farko a jihar. Gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ce ta samar da motocin a cigaba da ƙoƙarin inganta tsarin kiwon lafiya a matakin farko na jihar, musamman a yankunan karkara. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya bayyana alhininsa kan harin da wasu da ake kyautata zaton 'yan ta'adda ne suka kai a gurin haƙar ma'adinai da ke yankin Nguru a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, wanda ya sanadiyyar mutuwar mutane da ba su ji ba su gani ba. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamnan King Bere ya fitar a ranar Alhamis, gwamnan ya jajanta wa iyalan waɗanda suka mutu, inda ya bayyana harin a matsayin na rashin hankali da kuma baƙin ciki. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar kama mutane biyu da ke kaiwa 'yan bindiga makamai. An kama su ne a garin Jalingo a jihar Taraba tare da ƙwato makamai daga wajen su. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sanda na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.